Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar magani za su yi mana text message, mu za mu ce su kira insha Allah. Allah shi datar da mu. Game da abin da ya shafi typhoid, shawara kenan ko typhoid, na ba da wannan taimako, na ba da wannan taimako kuma ƙara ba da shi nake yi. Wannan taimako abin da ya sa nake ƙara jaddada shi kuma nake ba da shi saboda yin shi, mutanen da suka gwada shi ban san iyakarsu ba, Allah shi kaɗai ya san iyakarsu. Sa'an nan wa'anda suka mai da shi yanzu sana'a, suna siyarwa, suna samun abinci, suna da yawa, kuma abu ne mai sauƙi. Cediya, bishiyar cediya, in dai shawara ce abin da ya shafi typhoid, a samu ganyenta masu girma-girman daidai gwargwado kamar guda shidda, a wanke su da ruwa mai tsafta, a zuba su a cikin tukunya, sai a ɗibi ruwa lita 2 sai a zuba lita 2. Wannan shine lita 2. Cikin wannan galan shine 2 lita, sai a zuba. Sai a samu jarkanwa ɓalli ƙarami, sai a ɗan ɓantala, sai a jefa, sai a dafa ta kamar minti 15 yana cin wuta ko minti 20, sai a juye, sai a riƙa ɗiba babban kofi da safe in an karya a daure a shanye. Da daddaren za a kwanta a ɗibi babban kofi, da safe in an karya a sha babban kofi, da daddaren za a kwanta a ɗibi babban kofi a sha. Za ku yi mamaki cikin yarda Allah. Idan wannan ruwan ya ƙare, a ƙara ɗebo ganyen guda shida a ƙara dafawa. Idan an dafa da jakkanwa a ci gaba da sha. Insha Allah duk inda ka sha tutu litan nan guda biyu ko uku, bi izinin rabbi, mutum ko a asibiti yake, na gaya muku, a ɗauko shi cediya, ganyen cediya, a sa a dafa a bashi. Za ku yi mamaki cikin yarda Allah. Allah ya sa a gwada. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fata alkhairi. Ma'assalam.